Mai fama da matsalar cushewar ciki, mai fama da matsalar yawan jin ƙishirwa, mai fama da matsalar tsatsagewar baki, duk basir yana kawo wannan. Idan basir ya basir ya tafi ya tafi, yakan sa mutum jininsa ya hau, yakan jawo ulcer, duk layinsu ɗaya, saboda zafi yake hurawa. To duka in kana so ka warkar da kanka daga wannan matsalar, abu biyu za ka haɗa. Na farko, kukan miya. Na biyu, sabara. Waɗannan itatuwan guda biyu suna taimakawa wajen magance basir a insha Allah. Ya za a yi? Akan je a ɗebo kuka da daddare, ka ɗebo ganyenta da daddare, ka ɗebo ta shanya ta a inuwa ba a rana ba. In ka shanya ta a rana za ta ƙone, sinadaranta za su tafi. Amma in ka shanya ta a inuwa za ta ƙame ita da sinadaran da ke jikinta. In ka ɗebi sabara gwangwani ɗaya, to kuka kuma rabin rabin gwangwani za a sa, sai a cakuɗe. In ka cakuɗe su suka zama ɗaya da wannan sinadaran, sai ka ɗebi ƙaramin cokali, sai ka zuba a madara mara tsami kuma mara zaƙi, ka gauraya, ka gauraya, za ka ga yana wani ƙubul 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 ƙubul, yana tuttakura, ka kaɗe shi ya biye rikitif ya kamar minti 10, sai ka shanye. Take da izinin Allah matsalar da ta shafi cikinka za ka warke. Take abin da ya shafi wato basir za ka samu lafiya. Ana sha safe da daddare. A kai ba za ka yi kwana 11 da wannan maganin wannan matsalar ba sai ka warke. Wataƙila wani ya ce ba zai iya haɗawa ba. Mu a wajenmu mu ma muna da wannan haɗi haɗaɗɗe mai kyau. Akwai wasu sinadarai kamar itatuwa guda huɗu da za mu ƙara mu ma don mu ƙara wa abin ƙarfi insha Allah. Abin da ya shafi matsalar basir ne wannan. Basir, basir, rasa cin abinci, za ka warke insha Allah. In ka ga dama ka haɗa da kanka, wallahi ka haɗa zai yi. In ka ga dama ka zo wajen mu kuma mu haɗa ma, ka ba mu abin duniya. Sunana Hafiz Muhammad, Kano, Najeriya. Lambobin da za a iya samun mu ko 08022999691.